Jita-jita a kan mutuwar jarumi Rabi'u Rikadawa da Aminu Alan Waƙa. Jita-jita na ta yawo a bakunan mutane ko'ina da ko'ina, lungu da saƙo, cewa jarumin Kannywood Rabi'u Rikadawa, wanda aka fi sani da Baba Ɗan Audu, ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Bayan wannan kuma ana yaɗa wata jita-jitar cewa fitaccen mawaƙin Hausa Aminu Alan Waƙa shi ma tuni ya ce ga garinku nan, wato tuni ya mutu. Wannan dai ga waɗanda suka sani ba sabon abu ba ne, wato ɗora wa mutum mutuwa alhalin kuma yana nan a raye, inda irin wannan mafi akasari ya fi faruwa da sanannun mutane kamar mawaƙa da jaruman 'yan fim da 'yan ƙwallo da dai sauransu. Kawai mutum yana zaman zamansa zai ga labari na ta yawo ta saman kansa cewa wai ya mutu. Gashi kuma da ransa yana ta ji ana yaɗa labarin mutuwarsa ba kuma yanda zai yi. Idan ma ya fito ya yi magana ya faɗi gaskiyar abin da ya faru, to wasu ne kawai za su ji, wasu kuma ba lallai su ji ba. A jaruman masana'antar Kannywood da mawaƙa da ke cikin masana'antar, kusan kowa an masa irin wannan abin. Ɗaya ne daga cikin waɗanda ba su fuskanci irin wannan matsala ba a masana'antar. Wani lokacin ma idan wasu sun fara wallafa labarin mutuwar mutum, akan samu wasu gidajen jaridu da ba sa tantance labari, kawai sai dai su ɗauka su ci gaba da yaɗawa. Daga nan kuma shi kenan labari ya tafi cewa wane ya mutu, wane ya mutu. Ko da kuwa an fito an warware labarin an faɗi gaskiyar abin da ke faruwa, to fa ba lallai kowa ya sani ba. A irin wannan tsarin na wallafa labarin ƙarya akan mutuwa, an sha kashe mutane ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kawai sai dai mutum ya ji ana ta kiran wayarsa ana cewa wai an ce ka mutu, wai an ce ka mutu. To wannan abu dai ya biyo ta kan jarumi Rabi'u Rikadawa, wato Baba Ɗan Audu, wanda shi ma dama tun ba yanzu ba ake yaɗa labarin, wato tun a baya an sha ba da labarin cewa Rikadawa ya mutu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To yanzu dai Rikadawa ya gaji da wannan kashewa da ake ta yi masa, yau a kashe shi, gobe a kashe shi, don haka ya fito a fusace ya aika zazzafan martani.
Jama'a, salamu alaikum. Don Allah, wannan wata irin sanarwa ce da za ta zo muku a bagatatan. Sanarwa ce da kuma roƙon arziki dan Allah. Ina roƙon arzikin dan Allah mutanen da suke kashe ni a social media, dan Allah su haƙuri su daina kashe ni haka. A yi haƙuri, ai na kasu. An kashe ni ya fi so 10. Eh, saboda Allah da Annabi. To dan Allah ai haƙuri, a ƙyale, a daina kashe ni haka, a bari sai mutuwar ta gaskiya ta zo dan Allah. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yau na waye gari wannan ikira daga wannan gari, daga wannan jiha, daga wannan jiha, ana wallahi wasu har kuka suke yi cewa sun gana mutu da wasu abu makamantan irin wannan. Da na daina kulawa, in aka ce na mutu sai in haƙura har abin a gama ya gama trending abin ya wuce. To wallahi tashin hankalin shine irin yadda mutane suke ta kira ana wasu da kuka. So dan Allah ai haƙuri, a ƙyale ni haka. Mutuwan nan dai layi ake bi, muna kuma kan layi. To dan Allah masu kashe ni su yi haƙuri su ƙyale mutuwar ta gasken ta zo sai na zo kan layi don Allah. Ko kuma masoya da ake ta abin nan, don Allah ku yi haƙuri. Mutuwan nan ba ta Allah da Annabi bace. Wallahi wasu ne suke yi kawai. Ku yi haƙuri don Allah don Annabi. Ina godiya da soyayyar da aka nuna, don Allah a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Na gode, a yi haƙuri a banni sai mutuwar ta gaske ta zo, ko ba haka ba ne?
To haka dai shi ma fitaccen mawaƙin Hausa Aminu Alan Waƙa aka yi ta yaɗa labarin cewa ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu. Alhalin kuma shi ma labarin ƙanzon kurege ne, labarin ƙarya ne, domin ko yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Shi ma dai fitaccen mawaƙin Hausan wato Aminu Alan Waƙa yana zaune tare da shi da jama'a, kawai suka ci karo da wannan labarin yana ta shawagi a kafafen sadarwa na zamani cewa Alan Waƙa ya rasu. Yayin da Alan Waƙa da shi da jama'ar da ke tare da shi a lokacin ba abin da wannan labari ya basu sai ƙyalƙyala dariya da kuma mamakin mutanen da ke yaɗa irin wannan labarin na ƙarya. To ita dai mutuwa kamar yadda aka sani, ko a ce mutum ya mutu ko kar a ce ya mutu, dole lokacinsa zai yi, kuma idan lokacin ya yi ko sakan ɗaya tal ba za a ƙara masa ba. Saboda haka da masu yaɗa labarin ƙarya akan cewa wane ya mutu ko kuma wance ta mutu, da su waɗanda ake labarin a kansu a ce sun mutu, to kowa fa lokacinsa kawai yake jira. Yanzu kuma bari mu ji wannan magana kai tsaye daga bakin malam, wanda shi kanshi malam da za ku ji maganarsa yanzu Wanda mun samu labarin cewa malamin marigayi ne, wato ya rasu, sai dai fatan Allah ya masa rahama. Mu ma kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Kamar yadda yau mu ne, ba mamaki gobe ba mu ba, domin akwai mutane da yawa wanda bara muna tare amma yanzu suna ƙarƙashin kasa. Ba rashin wayonsu ba, ba gudu suka yi suka bar duniya ba, walakin asabatuhumul maniyya. Lokaci ne ya zo wanda Allah ke cewa la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Sa'an nan kowa ma yana tafiya ne akan wannan minwal, domin Allah madaukakin sarki ke cewa qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Mutuwa tana kan kowa. Mai hankali wanda ya san abin da yake yi kuma yana tsoron Allah, yana lazimtan umarnin Allah, yana gudun duk abin da Allah ya hane shi, ya iya samu hankalin da zai tattance masa bin Allah shine rabauta nan duniya da lahira. Sabawa Allah shine koma baya da kuma asara a nan duniya da ran tashin alkiyama. Domin shi tsoron Allah yana jawo maka rayuwa mai yalwa, rayuwa ɗaɗaɗɗa, rayuwa wanda za ka yi ba tare da ka samu matsala ba. Duk da rayuwa ta gaji a samu matsala, amma naka zai zo da sauƙi. Amma wanda ya butulcewa ayoyin Allah, lalle Allah ya yi alkawari akan cewa Allah Maɗaukakin sarki zai rataya masa rayuwa mai kunci, ba ma nan duniya kawai ba, har ranar tashin alkiyama. Shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa za a tada shi makafo, wanda shi wannan mutumin zai yi tambaya, ya Allah, me na yi aka tada ni makafo alhali ina gani a duniya? Allah zai bashi jawabi kaman bom, domin abin da ya faɗa ya yi kuskure. Sai ya ce kazalika atatka ayatuna, tabbas Allah ya ce ayoyina sun zo maka. An aiko da manzo, an saukar da alkur'ani, malamai sun gaji wannan abin wajen malamai, wajen annabi, ba su gushe ba har zuwa 2023 suna karantar da mutane. Wannan azumin da ya wuce kwana 29 malamai ba su gushe ba, suna ta qala Allahu qala Rasulullah. Wannan ya nuna babu uzuri, wallahi babu uzuri. Kamar yadda Abu Hurairah radiyallahu anhu ardahu ya ruwaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake cewa laqad ballagha Allah, laqad hadara Allah liman ballaghahu al-arba'in. Wanda har yana wargi bai tsaya ya tuba ba, yana ta wasa, yayi wannan yayi wancan, baya tantance tsakanin halal da haram. Ana ta jiransa, ana wato ana masa tausayi, idan bai tuba ba har ya kai shekara 40, annabi ya ce an rufe masa kofofin uzuri, an rufe masa kofofin uzuri. Mu tuba mu koma ga Allah.